Ƙoƙarin wato da Nijar ke yi na kyautata alaƙa tsakaninta da manyan ƙasashen duniya. A yau dai Firayim Ministan na Nijar wato Mr. Lamine Zeine ya ziyarci ƙasar Saudi Arabia. A yammacin yau dai wato Mr. Lamine Zeine ɗin ya sauka ƙasar Saudi Arabia, inda ya samu tarba daga wato Yarima Salman bin Abdul Aziz daga airport ɗin na birnin Jidda, inda kuma aka wuce aka ɗunguma fadar gwamnatin ta ƙasar ta Saudi Arabia domin tattauna wasu muhimman batutuwa, a daidai gabar da kuma ake ci gaba da matsa ma ƙasar Faransa lamba akan cewa ta kyautata alaƙar ta tsakaninta wato da ƙasashen Afirka. Bayan da wannan wata aka yi hasashen cewa wato ƙasar ta Faransa tun bayan juyin mulkin wato Nijar za a iya cewa ta fara rasa ƙasashe da dama a Afirka, sannan kuma kima da mutuncinta ya fara zubewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna ne dangane da wata ziyara ta musamman da wato a Firaministan ƙasar jamhuriyar Nijar wato Mr. Lamine Zeine wato ya kai a ƙasar Saudi Arabia. Wannan dai ziyara ce ta musamman wadda za a iya cewa domin kyautata alaƙa a tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Saudi Arabia. A dai wannan karo ana ganin cewa naɗa Firaminista ɗin yana janyo ma ƙasar ta Nijar a matuƙar mutunci sosai da sosai, a daidai gaɓar da za a iya cewa yana ƙoƙari wajen shige-shige a zuwa ƙasashen duniya da dama, manya-manyan ƙasashe kuma a masu tattalin arziki, wanda ana ganin hakan zai tallafa ma jamhuriyar ta Nijar ɗin a wajen fita daga ƙangi na talauci da kuma wato takunkuman da wato ƙungiyar ECOWAS ta sa mata. Kuma yanzu haka dai ana ci gaba da caccaka shugaba Emmanuel Macron wato na Faransa kan wato a yadda ake ganin cewa alaƙarsa da ƙasashen Afirka ta ragu ƙwarai da gaske, domin kuwa ana ganin cewa abin da ya faru kenan a Nijar tun bayan wannan juyin mulki. Wasu alƙaluma da aka lissafa sun tabbatar da cewa mutuncin Faransa ya ragu kaso wato 70 cikin 100, wanda za a iya cewa ƙasashen Afirka da dama sun daina ganin mutunci da kuma wato girman ƙasar ta Faransa tun lokacin da ta tirsasa ma sojojin Nijar a wato a dole sai sun mai da shugaba Muhammad Bazoum a da kuma haɗa kai da ƙungiyar ECOWAS a domin dai musguna ma sojojin, haɗi da kuma ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi. A yanzu haka wasu ƙasashen Afirka da dama irin su Mali, Burkina Faso a da kuma Gini, ƙasashe da dama dai ne suka fara juya ma ƙasar ta Faransa baya, inda kuma suke Allah wadai da matakan nata. Wannan dalili yasa ne ake tilasta ma yanzu Faransa cewa dole ta koma ta kyautata alaƙa tsakaninta da ƙasashen Afirka.